Domin shahasiyar jikinsu ce kawai za mu ce mun rasa ta, amma alkhairinsu wanda suka kafa wa addini, bil akhassi a turuqus sufiya, wannan kuma yana nan baƙin ila yawmil qiyamati insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya nasanta mana cewa la yudhi'u ajra man ahsana amalan. Allah baya wulaƙanta ladan wanda yake kyawun aiki. To wannan bawan Allah ya yi kyakkyawan aiki ga addini, ga al'umma. Saboda haka Allah ba zai tozarta aikinsa da kuma bayansa ba. Saboda haka muna fatan hidimar da yau addini, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya ci gaba da amfani da al'umma da irin hidima da alkhairi wanda ya baro musulunci. Kuma ina matuƙar jin daɗin cewa muna tare da kusurar wannan gida, irin yadda muka ga mahaifinmu Sheikh Nasir Kabara, yadda suke tare da Shehu Dahiru Bauchi. To muna fatan Allah da haka za mu ci gaba da tafiya da usurar wannan gida. Muna tare galban wa ƙalaban a cikin lamarin addinin musulunci da abin da zai ci gaba da haɗa kan al'umma da kuma haskakawa wannan al'umma tamu haske na gaban Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba su haƙuri, Allah ya maye mana gurbinsa, kuma Allah ya ba da ikon ci gaba da ayyuka na alkhairi wanda ya tafi ya bari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin waliyin Allah.
Za mu mayar da magana ga shi Khalifa.
Sannu, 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 sannu. Allah ya ba mu haƙuri.
Kuma muna muku ta'aziyya, muna muku ta'aziyya, kuma za muku ta'aziyya.
Assalamu alaikum. Muna karɓan bakuncin Halifa na Kadiriya, a Sheikh Karibullah, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, ga wannan gidansu wanda an san bai fi wata 2 da suka wuce ba, shi da kansa ya zo ya gaida shi, wanda duk yawancin mutanen da suka zo an dai zo an yi gaisuwa, amma na asali irin nashi shine na ɗan uwantaka, wanda duk bayan wata 1, wata 3 za ka ga da kansa ya tuko ya zo don ya gashe. Wannan shine soyayya ta Allah da Annabi. Gaskiya mun shaida tsakaninmu. Maulamu Sheikh Nasiru Kabara ya daga cikin mutanen da duk abin da shehi zai yi a ƙasar nan, ni ne ɗan aikan shehi. Shehi zai aike ni in je gida, har nakan ce shehi yana aika na gidan malam, kamun na sadu da shi zan yi ta wuce ƙofofi ƙofofi, zan same shi kuma yana zaune a ƙasa da littafi a hannun shi. Shi malam kenan. Duk abin da shehi zai yi a ƙasar nan kamun yayi, don an taɓa yin wani maganar mufti da sauransu a ƙasar nan na cewa malamai su ba su goyi bayan a ba wanda ba malami ba shugabancin addini. Da shehi shi ne wanda shehi ya fara tura ni na kai masa takarda. Abin da aka rubuta a takardan, ko kana tare da shehi ko kana tare da wanda ba sa tare da shehi. Haka ina zuwa ya ce ai mu kan dukan muna tare da shehi. Shi ne fara takardan goyon baya na wannan abun, bai kuma abun bai yi ba. To muna sanar da 'yan uwa don ma faɗi wannan maganar ne kamar yadda shi halifa ya faɗa, yadda 'yan uwan takan mu take tsakanin mu da su da shehi, sai mu ci Allah ya saka da alheri. Kuma alhamdulillah, ni ma ni da halifa yana halifancin shi da yake, duk da muna almajirai, zai duk abin da za a yi sai ya kira ni ya ce ya kaga me za mu yi akan kullun kishinsa shine ya za a yi Muhammadawa mu haɗa kanmu, mu nuna ƙarfinmu yanda ba mu haɗa kai da waɗansu makiya addinin musulunci ba. Wata ma'anan gaskiya, iyayenmu sun tashi sun riƙe ne, sun yi riko saboda su yaƙi makiya manzan Allah, su yaƙi wahabiyanci, su haƙi rashin gaskiya da ake addini. To har haka muna, kamar yadda ya faɗa, muna yi wa mutane albishir cewa lallai bayin Allah shekan hancinsu, wato ya zama suna raye ana sheƙa ma zaman lafiya ne a duniya. Amma mutane su gani su sani da shi kaɗai ne numfashinsa yake tafiya. To yanzu gidan su malam sun fi wajen mutum 50 wanda 'ya'yan malam ne numfashinsu yana fita. To kaga alheri bai kare ba kenan, ya karu. Mu kuma yanzu a nan in ka zo gidan shehi, wayanda muke raye 'ya'yan shi wanda kowanne sirru abihi yana matsayin babansa kamar yadda ya faɗa, mu 82 shehi ya bari. Haka muna yi mutane, muna musu albishir kar su ɗauka cewa addinin musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne, zai ci gaba ne. Illa mu fahimci yadda abun yake tafiya, mu tsaya yadda iyayenmu suka tsaya wa addinin nan. La yakhafuna lawmata la'imin, ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron komai, Allah kaɗai muke tsoro. Yanda iyayenmu suka tashi cikin jihadi, in an tuna Maulamu Sheikh Kariba, Sheikh Nasiru Kabara.
Ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata ƙungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi, gidanmu, gidan shehi, haka yayi ta bi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga salatin jana'iza da aka yi wa shehi, ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a ƙasar nan. Saboda haka aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Kawai mu yanzu mu fito, ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda ya ce zai ci mana mutunci, za mu ci masa mutunci. In ne zai ci mutuncin wannan addini, to kar mu tsaya, mu fito ban mu yadda yanda aka haife ka aka haife mu. Amma mu iyayenmu sun haife mu ne Muhammadawa, masoya manzan Allah. Ku kuma iyayenku sun haife ku makiya annabi. Tun zamanin tun Adamu ake fada da irinsu, ba za a daina fada ba. Zamanin annabi ma akwai su munafukai, haka wannan zamanin ma. To kar mu yadda ne su ce sun fi ƙarfin mu. Mu tashi mu tsaya mu nuna mun fi ƙarfin su, kuma na tabbata mun fi ƙarfin kowa. Haka muna ba mutane haƙuri su yi kar su razana. In Allah ya yarda wannan addini ba zai kasa ba, ci gaba kawai zai ta yi. Mu kawai muna neman goyon bayan ku ne, ku fito, kar ku nuna cewa muna baya. Mu ne gaba gaba, mun fi kowa yawa, mutanen annabi sun fi kowa yawa. Haka muna godiya da zuwan da aka yi. Mu ne za mu gabatar wasu halifa da taziyan shehi, don su ne mutanen shi, su ne suka san shi. Akwai magana da yake tsakaninsa da 'ya'yan shi, akwai magana da yake kuma da 'yan uwan shi da almajiran shi, irin magana daban. Su halifa suna cikin wayan da yake magana da yake yi da su wanda mu ba zai yi da mu ba. Haka su ne za mu isar musu da ta'aziyya irin wannan da sauran jama'a da suka zo. Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar mana cikin alheri. Mukan dama muna tare, alhamdulillah. Allah ƙara tabbatar tafiyar tamu, Allah ƙara kan haɗa kan musulunci, ya taimaki addinin musulunci da kuma martaba. Cikin ta'aziyya da aka kawo cikin tafiyar tashi, akwai wani abokina SK me SKY, ina ce zan tona maka asiri ba, ce zan gaya mutane kai waye, wato saboda hidimarsa na addini. Wato mun fi shekara 20 ba ina jin a ce SKY SK, amma na san shi mun daɗe yana mun hidima. Duk inda muka ina shehi zai sa hannu a jiyo ta ba shehi, ni ban san shi ba ne SKY. Sai muka je wani taro, aka ce za a nuna mun SKY ɗin da ya bi ta wannan na san shi. Sai ce zan tona maka asiri ba, zan ce kai wane ne. Eh, to Allah ya saka da alheri,